Allah ya faranta wa dukkanin musulman duk duniya mumini abin da yake faruwa akan Isra'ila. Kasan Iran, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ba ta nasara akan yaki da ya gabatar akan Isra'ila. Ita taimakon Allah yana zuwa a kowane ɓangare. Idan aka ce Iran, yawa daga cikin musulmi suna kallon shi'anci. Idan aka ce Saudi, yawa daga cikin al'umma abin da suke ɗaukanta ƙasa ce ta musulunci. To ‘yan uwa, ya kamata mutane su yi karatu su fahimci menene addini. Duk laifin mutum ba abin da ya shafe ka da shi. Akwai kuma inda za ku zo ku haɗu da musulunci, akwai inda za ku rabu. Mun rabu da ƴan Shi'a, ba mu ba su a wajen zagin sahabbai da cin mutuncin bayan Allah. Ba sahabbai ba, ko da musulmi Allah ya ce sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi kawai fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kansa kafirci ne, balle a cikin musulman ka zagi sahabban manzon Allah. Ba mu tare da su. Amma kuma duk gidanka baka yi zaka cire su a musulunci ba, dan musulunci ba na babanka ba ne, ba na gidanku ba ne, musulunci na Allah ne. Saboda haka duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to duk abin da yayi to hisabinsa zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya yi wuta, yayi aljanna. An bar zance ko in kana da damar da za ka yi masa nasiha, ka yi masa nasiha. Kuma kamar yadda muka faɗa, duk da irin wannan abin a nan duniyar masa ya ga hukuma kafin ya tafi lahira. Yanzu misali, in ka ɗauko shi a in ka ajiye shi a gefe guda ɗaya, ya za a yi da hankalinka da kwakwalwarka? Kai ba dabba ba, kawai wani mutum ya kirkiro ya ce maka za ka yi tafiyan kwana 40 daga Yola zuwa Kaduna, ko daga Sokoto zuwa Kaduna, ko daga Kano zuwa waya da waya, wa zai zama maka wani katon banza wanda ka sha wahala? Kuma wai ba zai baka ka hau mota ba, ba zai baka ka hau jirgi ba, da kafa za ka taka kwana 40 kana tafiya a gaba. Yanzu addini ya yarda da haka? Wannan kadai bai shi mutum azaba ba. Sannan kuma idan ka sake dawowa, in dai mutum yana da ƙwaƙwalwa, yau ka fita muzahara an harbe mutum ɗaya, gobe ka fita an harbe ƴaƴanka, jibi an ka fita, ai kai tun da ba dabba ba ne, ba sai na fita za a harbe ni ba, billahi ne ba zan fita ba. Saboda haka wannan duka ya kamata mutum ya zama yana da basira, yana tafiya ala basirati. Shugabanni ya kamata, Allah yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku je ku jefa kanku cikin halaka. Sannan kuma kullum ku ne masu neman masifa, kullum ku ne masu so ta da fitina a cikin addini. Wannan duk idan sun zo da sun yi tafakkuri, ba komai yake jawo musu ba face zagin bayin Allah da ba su gani ba, ba su ji ba suke yi. Shi yasa Allah yake azabtar da su tun a nan duniya. Wannan guda ɗaya kenan. To amma duk mutum yadda ya yi abin kyau, yau abin da a Iran ta yi, in musulmi ya ce bai ji farin ciki ba, to ba musulmin kirki ba ne. Dan me ƴan uwan mu Falastinawa da ake kashe mu, ake kashewa, ake kashe ƴaƴansu, ake kashe matayensu, ake kashe jarirai, ba musulmi mutumin kirki da yake kwance yana jin daɗin wannan abu. Hawayen mu ya kare akan wannan abu, amma ba abin da muka iya ba, amma na kullum muna taya su da addu'a Allah ya ba su nasara. Kuma nasara ba mu san ta inda Allah zai kawo ba, inda ya ga dama zai turo. In Allah ya ga dama, babu abokiyar Isra'ila kamar Amerika. In Allah yana so sai ya hada tsakanin Amerika da Isra'ila, Allah yaki ya tashi, Amerika ya shafar da su gaba ɗaya. Yanzu ga shi nan, yau tun da Iran ta kai hari tana cewa za ta yi ramuko, za ta yi ramuko, har yanzu cik kake ji. Saboda ne su san Iran nan ba kan wallasa ba ne. Na biyu, Amerika da kanta tana barazana, ita ma ta zo ta janye, saboda ne ta fahimci za a iya fa wannan yaƙin zai iya zama yaƙin duniya. Rasha tana cewa kina kai wani mazan kai. Saboda haka Allah yana kawo taimakonsa ta hanyar da baka taimaka. Kuma dama Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ya'malu zalimuna. Allah fa ba rafkanan ne yake ba ga abin da azzalimai suke aikatawa. Ba ya manta ba ne, ko da Yaushe Allah zai intiqam ya kama azzalumai? Sannan kuma a ɓangare ɗaya, idan aka ce Saudiya, musulmin duniya duk sai ya ɗauka cewa kasa ce ta musulunci, kasa ce wanda yake zuciyar duk musulmai ya rataya ga Saudiya. Shi ma a nan akwai gyara. Idan aka ce maka Saudiya, ka ɗauke ta kasa ce kamar Nigeria, kamar Amerika, kamar Ingila, wanda Allah bai san da shi ba, Annabi Muhammadu bai san da su ba. Inda Allah ya sani a cikin ƙasar Saudiya shine Makka. Inda Allah ya sani a cikin ƙasar Saudiya shine Madina. Ka fuskanci wannan, idan ba ka rabawa to za ka dinga faɗuwa cikin kwata kuma ba mai fitar da kai. Shi yasa babu fifiko tsakanin jinsi da jinsi, babu fifiko a cikin launi da launi da suna faɗa. To haka nan kuma babu wata fifiko a wata kasa a kan kasa, sai kasan da Allah ya ce ita take da fifiko, sai annabi ya ce wannan ita take da fifiko. Manzo Allah ya ce Makka tana da fifiko, Madina tana da fifiko, Baitul Maqdis wanda yanzu muke cewa Allah ya rusa Yahudawa, a cikin ta ne kasa mafi uku mafi girma a cikin ta take. To saboda haka Saudi yanzu duk fasikancin da ake a duniya, me ba a yin ta yanzu a cikin shekara 2 3 nan? Wani fasikanci ne ba a kawo mata ba? An halatta shan giya, an kawo wasan disco disco, mace ta yi sirara, an kawo yanzu hatta a Saudiya bana sun cire yadda mata suke practical na cewa kyawawan duniya, mace ta yi sirara ta tafi. A Saudiya bana an yi har sun samu mace na farko da za ta tafi gasar duniya ta kyawawa. An halatta giya, 'yan waje wai su sha. To a nan yanzu Kano ba ta fi Saudiya, saboda yanzu Kano tana ƙoƙarin ta hana shan giya, ita Saudi tana halatta shan giya. To wace kasa yanzu ta fi daraja a wajen Allah? Kano ta fi daraja. To wannan shine kullum da wani kai musulmi kana da ma'aunin musulunci, kan wani ya ɗaura ka akan cewa kaza. Kamar yadda na faɗa, Saudiya dukka bata wuce karni guda ɗaya ba da aka ce mata Saudiya. Lokacin manzon Allah ma Saudiya sinanniyar kasa ce. Imam Bukhari ya kawo hadisi, manzon Allah ya hau minbar yana cewa Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina, Allah kai wa Sham albarka, Allah kai wa Yaman albarka. Sai wani mutumin Najd ya zo ya ce ya Rasulullahi wa fi Najduna, Allah ya Rasulullahi ka sa wa Najd mu albarka. Manzon Allah ya kawar da kai, ya sake biyo manzon Allah, manzon Allah ya sake cewa Allah kai wa Yaman albarka, Allah kai wa Sham albarka. Ya sake biyo manzon ce wa fi Yaman wa fi Najd, ya Rasulullahi kar ka manta da Najd. Manzon Allah ya sake kawar da kansa. A na uku bai daddara ba, ya sake cewa suna wa fi Najd ya ce ba zan yi mata albarka ba. Hunaka zalazilu wa hunaka yablu qalbu shaytan. Anan ya za a girgiza addinin musulunci, anan ne kafin shaytan zai fita, inji Muhammadu Rasulullah. Najadu shine yanzu headquarter na Saudiya. Me sunanta kenan? Riyadh. Inda ake ce mata Riyadh ɗin nan yanzu ita ce a lokacin da manzo Allah ya ce ba zai mata abu na jadu nan na jadu, idan aka mai da ita Riyadh yanzu ita ce headquarter na Saudi. Saboda haka Saudi idan ta yi daidai tana daidai da kowace kasa. Saudi idan ba ta yi daidai ba, ba ta tana daidai da kowace kasa idan ba ta yi daidai ba, saboda ne ba ƙasar musulunci ba ce. Kuma idan ka biyo baya, duk ƙasashen duniya da aka yaka na musulunci, Saudi tana da hannu. Kama daga su Saddam, ka zo irin su Libya da ire-iren su. Ba bai wuce shekara 2 ba, ana Ramadan, Saudiya tana zuba wa Yaman wuta, 'yan uwansa musulmai. Saboda haka ba shi ba ne abin da muke buƙata. Abin da muke buƙata shine kowa in yayi daidai ka bi shi, kowa ya ko ba baka ne bai daidai ba, a je shi ka kama Allah. Wannan shine addinin musulunci. Shi yasa musulmai suka ci gaba, shi yasa a zamanin manzon Allah addini ya ci gaba. Musulmi yana yakan babansa saboda me? Babansa yana kafirci. Da aka tafi yaƙin Uhud, ba wai mutanen Nigeria da mutanen Makka ba ne. Akwai da ko mutane ne wanda suka taso a gari ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, dangi ɗaya, suka yi yaki a Uhud. Wannan ɓangaren da suke wajen manzon Allah, wani Babansa yana cikin kafirai, wani shi yana cikin kafirai, babansa yana wajen Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka addini kawai ina ne gaskiya take a nan take. In ka ce shi'a suna zagin sahabban manzon Allah saboda haka baka so, har yanzu zaka sake dawowa gidan jiya. Su ma wanda suke da'awar iddi'ai na Ahlus sunna, su kaza ne, su kaza ne, su ba suna zagin sahabban manzon Allah. Wannan karatu baya buya, ka hau intanet kawai ka danna karatu zaka gani ga a cikin Nigeria nan malamai, doktoci, profesoshi masu iddiyayin Ahlus sunna suna zagi Sayyidina Aliyu. To me bambancin? Idan ka shiga littattafai Ibn Taymiyyah zaka samu cin mutuncin Sayyidina Aliyu da sayyidina Umaru da su sayyidina duk da suna nan a cikin littattafai an rubuta su. Saboda wanda ya zagi sayyidina Abubakar da wanda ya zagi Sayyidina Aliyu duk tafiya guda ɗaya ne. Shi yasa kai musulmi ka yarda duk sahabbai mutanen kirki ne, duk sahabi mutumin kirki ne. In ka ware ƙwaya ɗaya in ka ce ba mutumin kirki ba za ka gane kuskuren ka. Dalili, a cikin sahabbai akwai wanda Allah ya ce musu if'al ma ashitum, ko aikata duk abin da kuka ga dama, daga yau ba zan sake kama ku da laifi ba. Wanda sun je yaƙin Badar, duk abin da suka ga dama Allah ya ce su je su yi, su magafuru ne, an gafarta musu. To kai kuwa ya gaya maka, wa ya gaya wa babanka haka? Saboda haka addini abu ne mai sauƙi. Addini kar ka shiga rigimar da bai shafe ka ba. Sahabi da sahabi sun yi fada, babanka da jatumarka suna fada. Idan ka gani kan zaka iya ka sulhunta, ka sulhunta. In ba zaka iya ka sulhunta ba, ka komo ka samo sa abokin babanka. Baba eh, wallahi baba da jatuma ba suna fada, juna fadan nan tafi ko ba shi ne kamata da kirki ba. Amma zaka je ka kama kokowa da babanka ne ko jatumarka? Shi ne tamkar sahabbai da sahabbai suna fada, ba abin da ya tsafe ka a ciki. Tilka ummatun qad halat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'maluna. Saboda haka ɗan uwa musulmi, muna yi wa Iran addu'a a bisa wannan abin da take, Allah ya bata nasara, Allah ya sa ƙasar Yahudu ta kaskanta, Allah ya kawo ƙarshen su. Yanzu ba mummunan addu'a muke yi ba, to amma ai ƙasar Baitul Maqdis tana cikin kasa. Yanzu za mu sine wa Baitul Maqdis ne? To saboda haka in muka ce Saudiya ba ta yi daidai ba, abin da ta yi na kawo zinace-zinace, na kawo fasikanci, na kawo, idan muka yi sinuwa daidai ne. Dan ba Makka muka sinewa ba, ba Madina muka sinewa ba, mummunan halin da suka yi shi muka sinewa. Wannan to shine addinin Allah, wannan shine adalci, wannan shine kuma tafiya a cikin turbar Allah da Annabi Muhammadu. Kada ka yi takin sai a kowane wuri. Abu Huraira, ana yaki tsakanin Sayyidina Aliyu da Muawiya. Idan aka fara fada sai ya hau kan dutse yana addu'a Allah ya sulhunta. Idan lokacin sallah yayi zai zo ya bi Sayyidina Ali sallah. Idan lokacin cin abinci yayi zai je gidan Sayyidina Muawiya ya ci abinci, saboda gidan sarauta ne, akwai nama akwai maiko. Allah ya shiga cikin lamarin mu. Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu nasara. Wannan kashe-kashe da mu aka wa ƴan uwanmu musulmai, Allah muna so ka sanyaya mana idonmu. Allah ka kawo ƙarshen wayannan Yahudawa, ko a tsakaninsu ne ko da nukiliyarsu ne zai tarwatse a cikin ba su sani ba. Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tarwatsa su, Allah ya sa ya zamanto wayannan Yahudawa su zama tarihi a duniya. Wa ma Allah bai zai gagare ka wannan ba, Allah wannan ba zai fi ƙarfin ka ba. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka abadan ma dama mulka sarmadan. Allahumma khudh hadha aziz muqtadir farmihim bi hijaratin min sijil. Allahumma khudh hadha alqura wa hiya zalimatun inna hadha alimun shadid. Allahumma dammirhum kull mudammir. Allahumma mazzaqhum kull mumazzaq. Allahumma khudhhum min haythu la yahtasibun. Allahumma alif bainahum al-adawata wal baghdha. Allahumma anzil alayhim al-bala'a washghalhum bi shagili anfusihim anna. Allahumma sallit alayhim kalban min kilabika. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.